Amma ku waɗanda kuke ganin cewa wanda ya karatun addini bai cancanci a bashi kowace irin girmama ba, ku ne matsiyata, ku ne mutanen banza, kuma ba za mu daina muku raddi ba. Kuma akan wannan gabar, Rara a matsayinsa na wanda ya karatun allo ya cancanci a yi masa mukamin dakta. In akan waƙa aka yi masa, wannan wata magana ce ta daban. Su ala su fito su ce bai cancanta ba, su ne mawaka, su suka san ya cancanta ko bai cancanta ba, ku ba matsiyata. Saboda haka mun gaya muku, wanda zai zage mu ya daɗe, ka kafe muka zage mu, mu kafe ka mu rama. Kana da baki, muna da baki, ya rage naka. Wannan kenan. Abin da ya ji hankali na ne yi magana akan wannan daktarin din. Akwai wani yaro da naga ana nuna ana postin nasa a garin Zaria. Idan labarin ya zama gaskiya, wai ya yaga kwalin digirinsa saboda an ba wa Rara dakta. Idan labarin ya zama gaskiya kenan na wannan yaron ɗan garin Zaria wanda aka ce ya yaga kwalinsa saboda an ba wa Rara dakta. To na farko, wannan yaron da aka ce ya yaga kwalinsa, wato na farko, idan da gaske ma ya yi karatu ɗin, to wannan jahilcinsa ya bayyana kuma hassadarsa ta fito fili. Ba wani dalili da zai sa saboda watakila wai an ba wani daktarin digiri ko wani ya samu falala ta wacce masu karatu ne a iya tsammanin shi wannan wanda ya yaga kwalin kadai suke samu, saboda shi bai samu ba, wai kurin sai ya ɗauko kwalin digirin sai ya yaga. Wannan shine ƙarshen lalacewa, wannan shine ƙarshen rashin mutunci, kuma wannan shine ƙarshen hassada a duniya. Kuma wannan a dakta da aka ce an bawa Rara, yana da kyau mutane su gane wani abu, musamman irin wannan yaron da aka ce ya yaga kwalinsa. Idan mutane ba su fahimta ba, ba fa daktarin bane ne wanda wai ka je ka zauna a makarantar boko, ka yi karatun boko aka baka daktar. Wannan honoring ne wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ma ta boko ana iya masa wannan honoring din a ce dakta ne shi, saboda wani dalili, ko dai a matsayinsa na mawaki, ko a matsayinsa na wani gawurtaccen ɗan jarida, ko wani a matsayinsa na wani wanda ya wata bajinta, duka ana yin wannan. Saboda haka waɗanda duk suke nuna cewa watakila wannan abun da ke faruwa na Rara da aka ba wannan mukamin, waɗanda suke nuna cewa abun bai musu daɗi ba, na kasa mutane kaso biyu. Da kaso biyu na kasa su, amma yanzu dole sun zama kaso uku. Amma kaso na uku na gama magana akan su, ba zan dawo baya ba. Amma kaso biyu su ne waɗanda bayanansu suka fi fitowa fili. Kaso na farko su ne waɗanda suke ganin bai kamata a bashi ba, ba dan a lissafin su wai bai cancanta ba, sai dan wataƙila gabar su, gabar Rara da iyayen gidansu, waɗanda su kuma waɗannan iyayen gidan nasu su suke son su ga cewa inda zai yiwu Rara yana wakewa. To kun kaga wannan kasan farko ɗin gaba ce ta siyasa kenan tsakaninsu da shi, shi suke ganin cewa bai cancanta ba. Sai mutane na biyu, waɗanda su ne cikon na uku idan na haɗa da bayani na na farko, su ne waɗanda su kuma gabarsu da shi bai karatu ba na boko, amma kullum yana maimaita cewa shi karatun alloye. To su wannan kaso na ukun sun fi kowane kaso sharri, domin na sha magana a kansu kuma yanzu ma zan maimaita. Domin abin da ya sa na ce sun fi kowa sharri, su a iya lissafin su bai kamata wanda kurin karatun alloye a gan shi da wani mukami, bijimin mukami wanda sai yan boko ne kamata su samu ba. Kuma waɗannan mun sha bugawa da su, mun sha cakusawa da su, domin su waɗannan wato gabar tasu gaba ce irin wata in dai har ransu take, in dai da gaske suke har zuciyarsu suna ganin cewa bai cancanci wanda ya karatun a addini, wanda ya karatun allo kadai a bashi wannan mukamin ba, to lallai su waɗannan su ne asalin waɗanda suka fi kowa sharri cikin al'umma. Domin abu na farko da na sha kawowa, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram." Allah da ya ce wa Annabi yayi karatu, dukkanin tafsiran malaman duniya kaf, duk wanda ka ɗauko tafsirinsa, in zai yi maka ƙarin bayani kan abin da ya shafi inda Allah ya ce ikra, zai maka ƙarin bayani akai, za ka ji karatun da ake faɗa a farkon fara shine karatun addini, ba karatun boko ba. Karatun boko zai zo daga baya ne, domin karatu ne wanda yake wani lokacin ma ana yin sa ne alal lalurata, amma karatun addini ba alal lalurata bane, karatu ne na wajibi. Saboda haka shi yasa na sha faɗa kuma zan maimaita, ni a wurina, a wajena, wanda yake zai iya karanta Ƙur'ani daga Nasi ya je zuwa Sabbi kan izu ɗaya, in dai ba wai wanda ya haddace ba, a wanda zai buɗe ya biya, wala ni a gurina ya fi wanda yake mai digiri a turanci ko mai digiri a maths ko mai digiri a ko mai yake da shi, amma bai da karatun addini, iyaka wannan digirin boko yake da shi. Ni a gurina wanda ya yi wancan ya fi wannan.
Ni a wajena ban yi maganar wanda yana da hadda Qur'ani kuma yana da digiri a Turanci ba, ba wannan nake magana ba. Ina maganar wanda ke da digiri amma ba zai iya bude Qur'ani ya karanta ba. To wanda zai iya bude Qur'ani ya karanta izu ɗaya ya fi min bashe 10, ya fi min wanda yake idan ya bude Alqur'ani zai iya karantawa daga Fatiha a wannan kai, zai iya karantawa daga Nasi zuwa kan izu ɗaya amma bai yi boko ba. To ni wallahi a gurina ya fi min wancan mai digiri din wanda yake amma ba zai iya karanta Alkur'ani ba ko da ya buɗe shi. Saboda haka yana da kyau ku daina ciyar da kanku baya a matsayinku na musulmai. Idan aka waye gari yau aka ce an zo an ɗauki, an ce an yi wa Rara dokta a matsayinsa na wanda yake watakila an mai dakta ne a ɓangaren waƙarsa. Shata ma an masa dakta, an ce Dakta Mamman Shata, kuma waƙa ta sa aka bashi. Amma waɗannan kaso na ukun su abin da yasa suke against na wannan na digirin na dakta ɗin da aka ba Rara, wannan honoring ɗin da aka yi, wallahi kurin suna yi ne saboda Rara na alakanta kansa da shi almajiri ne, sai suke ganin cewa almajiri bai cancanci wannan mukamin ba. Kuma wallahi ya wuce wannan mukamin, dan duk mutumin da zai iya buɗe Alkur'ani ya karanta, ko da in ya zo karantawa za a masa gyare-gyare, wallahi ya fi ƙarfin a zo ana ce masa shine a masa mukamin dakta. Domin manya-manyan malamai, ba manya-manyan malaman musulunci waɗanda ake jin ɗure su, waɗanda littattafansu ake buɗewa a koyi addini a yanzu, cikin su gaba ɗayansu ba mai kwali ko da kwalin secondary, ba mai kwali ko da na firamare ma a cikinsu. Amma a haka suka yi suna da shuhurar da duk ta wuce lissafin mutum. Saboda haka ba a kallon kwalinka, wani kwali ka samu, ana kallon irin fikirar da kake da ita ne, shi irin wannan mukamin da ake bayarwa. Sannan ku waɗannan waɗanda kuke ku ne mafiya sharri cikin mutane da kuke sai ko da yaushe za ku dinga alakanta abin da cewa ai bai karatu ba, in ma ya karatu karatun addini ne. To mu a wajen mu in dai dan wannan ne, in dai karatun addinin sa aka kalla, karatun da ya je yayi na allo yana cikin abin da an duba shi sannan aka bashi wannan mukamin, billahi lazi ya fi mai kwali, ya fi mai masters mu a wajen mu. Kuma mu da ku za mu buga a haka, domin ku din tariyar baya kuke inda za ku fifita karatun boko akan na addini, akan ku dinga daukan cewa wai wanda in dai karatun boko yayi, wanda kai in dai karatun addini yayi, duk girman karatunsa in aka bashi mukami alfarma aka yi mai. Ƙarya kuke, munafukai ne ku, yan iskan banza masu irin wannan tunanin. Mun faɗa muku, ko in ce ni na faɗa muku, ƙarya kuke yi. Kuma malaman addinin ma da ake basu daktarin kuke yadda, ku din munafukai ne ku, munafukan Allah ne ku. Kuna yadda ne saboda su malaman kun gane suna haɗawa boko da addini. Su kansu malaman da ake ba daktarin ko ake ba su professors na boko, a na malaman addini, wallahi tallahi inda a cikin su ba su haɗawa da boko, ba su miss, da in aka ba su sai kun fito kun soki abin, kuna ganin ba su cancanta ba saboda karatun addini kawai suka yi.
Assalamu alaikum. Anya 'yan wayan Arewa, wannan layi da wannan hanya da muka ɗauka, anya za ta bulle da mu? Ba yaudaran kanmu muke yi ba? Wato duk lokacin da ka ji individual muryoyinmu, ka ji sautin mutanenmu ya ɗaga kwarai da gaske. Da ka duba wannan abin za ka ga wani abu ne wanda bai da muhimmanci. Za ka ga wannan abin wani irrelevant abu ne a rayuwarmu da mu'amalarmu da addininmu gabaki ɗaya. Abin da ya faru jiya I was shocked sosai da sosai. Batu an yi honoring Rarara, mutane hatta wanda ma ba sa magana suna da sautin da in sun yi magana za a ji, amma da ci su su rufe bakin su. Amma jiya aka yi ta cece kuce, aka karaɗe kafafe na sadarwa, ko baka son gani sai ka gani. An ba Rarara, bai kamata a bashi ba, ya kamata a bashi, an janye, na bogi ne, na kaza na kaza. Yanzu dan girman Allah, yaushe wannan ya zama abin tattaunawa? Of all matsalolin da suka yi mana katutu ta ko ina, matsalolin da muke fama da su ta sama, ta ƙasa, ta gefe, ta ko ina. Mu'amalar mu ta lalace. Mace bata san haƙƙin miji ba, miji bai san haƙƙin mace ba, iyaye ba san haƙƙin iyaye ba, ƴaƴa ba san haƙƙin iyaye ba, makwabci bai san, ga shaye-shaye, ga rashin aikin yi, ga rashin sanin manufa a rayuwa. Wannan matsalolin da suka addabe mu gabaki ɗaya, amma ba za ka taɓa jin mutanen mu an tsaya a yaya za a yi addressing waɗannan matsalolin ba. Sai abubuwa marasa mahimmanci a nan za ka ga ana zuba energy, ana ta zuzuta irin waɗannan abubuwa. Hatta wannan kafa ta kafafe na sadarwa da Allah ya bamu, wanda kusan ka iya cewa shine babban makami, wanda babu wanda bai tsoron kafafe na sadarwa tunda al'umma ne, kuma in mai mulki ne, in ma wane ne kai, da al'umma kake takama. Maimakon mu yi amfani da su wurin ilmantar da juna da wayar da kan juna akan matsalolin da muke fama da su, amma abin takaici, influencers ɗinmu da bloggers ɗinmu sai ɗan kaɗan. Zaka ga in zaka ga me yake da suna bloggers ɗinmu, batu ne akan kaza: malama, mijina yana son ƙanwata; malama, ina son yaron gidanmu; malama, mijina baya gamsar daɗin kenan kullum.
Ga azzaluman shugabanni Allah ya ba mu, kullun zai gana wa al'umma azaba suke yi. Fitintunu da masibu sun dame mu ta ko'ina. Amma yaya za a addressing irin wa'annan abubuwan, ko kuma yaya za a yaƙi wannan zalunci da wa'annan shugabannin suke wa al'umma? Ba za ka taɓa ganin mutanenmu ba, sai abu maza. Bikin wane, bikin ɗan gidan wane, wane ya yi biki, wane ya auri wane, wane ya canza mota, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane kazanta ya fita. Shi ke nan mu kenan. A wannan Najeriya da muke zaune, wallahi tallahi kai ka rantse da Allah ba ƙasa ɗaya muke ba. Ƴan uwanmu ƴan kudu sun tun waye wasu ta wuce irin wa'annan abubuwa. Amma mu kullum abin da ba zai amfane mu ba, a nan ne za ka ga ana ta zuba energy. Yanzu dan Allah, yaushe batun wani Rarara ya zama abun wani tattaunawa? Dan an ba Rarara, me zai rage ka da shi? An ce akwai wani sakare ma a Zaria ya kona takardunsa saboda an yi wani Rarara ko na makamancin haka. Dan Allah mu zama masu manufa a rayuwa. Manufa ya zamto kai setting goals ɗinka, me kake so kai achieve, wani gudunmawa zaka ba wa society ka? Kowa da irin gudunmawan da zai iya ba wa society. Habib na ce zan ba da, zaka ba da, zaki ba da, zamu ba da. Da yawa daga cikin matsalolin da muke fama da su, wallahi da mun magance su.
Ana wata ga wata. Da safen nan na ga ana ta posting din cewa European University sun fito sun karyata cewa ba su suka ba wa Dr. Dauda Kahutu Rarara wannan matsayi na dokta ba. To, abu biyu zan ce zuwa uku. Wannan makaranta ta European University da kuka fito kuka ce ba ku kuka bayar ba, ku sani in ku kuka bayar, in ma ba ku kuka bayar ba, to an bayar muku kuma ta bayu. Na farko kenan. Na biyu, in ka cire irin su Dr. Isa Ali Pantami, malamin addinin Musulunci, da sauran malamai da ake ba su wannan matsayi na dokta, ba a taɓa ba ma wani mutum a Najeriya matsayin dokta irin Dauda Kahutu Rarara ba. Wallahi wallahi babu wani mutum mai darajar da aka taɓa bashi, in ka cire malaman addini, wanda ya cancanta a bashi. In ku kuka bayar, in ma ba ku ba, ta bayu. Saboda mu muna son Dauda Kahutu Rarara don Allah, don kuma aikin alkhairin da yake yi. An yi mawaƙa da dama a baya kafin ma a san Rara, wanda sun samu dama a wannan lokacin. Duk da a wannan lokacin babu arziki, ƙasar ma ba ta da arzikin da take da shi yanzu. A wannan lokacin sun samu damar da suka samu, amma na rantse da Allah ba a taɓa mawaƙin da ya samu dama ya taimaki matasa a arewacin Najeriya irin Rara ba. Da wannan muke son shi don Allah, Allah kuma da muke son shi don shi ya san dalilin da ya sa muke son sa. Ko ku kuka baya kai, ni ba ban ma taɓa sanin akwai wannan makarantar mu sai sanadin Rara. Wai European University ne ko European country ne, ni ban ma san da ku ba ya dalilin Rara, ban ma san da ku ba. So Rara ɗaga muku daraja yayi, ɗaga muku kima yayi, ɗaga muku capacity yayi. I swear, na rantse da Allah ban ma san da wannan makarantar ba sai sanadin Dauda Kahutu Rarara, Dr. Dauda Kahutu Rarara. Wallahi in ana bada abin da yafi doctor, Rara yafi ƙarfin doctor ma. Muna nan muna kirkiran wani sabon title da za mu sa masa a sunansa. Ko ku bayar ko kar ku bayar, an bayar muku kuma ta bayu, kuma taimakon ku yayi. Ba ku taɓa ba mutum mai daraja, ka cire malaman addini, ba ku taɓa ba wani mutum mai daraja matsayin dokta wanda ya cancanci ku ba. Rara fa wallahi taimakon ku yayi karɓa. In ni ne shi, wallahi sai kun biya ni ma. Duk wanda zai zage ni ya zage ni. Kwana biyu dama ba ku zage ba dan gutsun uwarku. Gaba ɗaya ban jin daɗi. Yawwa, ni ban ma san da makarantar ba ma sai dalilin shi. To kun ci albarkacin Rara.